أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayaka in assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Anas bin Malik da ke nan Dala ne ko Abuja Sheraton? Abuja Sheraton da ke nan garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 23, 24 ko ga watan Sha'aban, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 23 ga watan biyu, miladiya ta 2025. A wannan zama insha Allah ta'ala za mu tattauna ne akan ababen da suka shafi azumi da kuma hukunce-hukuncen da suke kan azumi, da abubuwan da suka zama dole akan musulmi da wadda kuma ba su zama dole akan musulmai ba, da kuma wasu abubuwa da suke da alaka da shi mai azumin da kuma karan kan shi yin azumi. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu faɗi daidai, Allah ya ɗauke idan mu da bakin mu akan kuskure. Idan aka ce azumi, wani abu da kowa ya san shi shine kamewa. Kamewa shi ake cewa azumi. Amma a musulunci, a shari'a, idan aka ce azumi shine kamewa daga ci da sha da tarawa da iyali daga fitowan alfijir har zuwa faɗuwar rana. Wannan idan mutum ya yi shi da sunan ibada, to sai a ce ya yi azumi. Amma mutumin da yanzu ya tashi bai ci abinci ba tun da asuba kuma ya kai har magariba ba da niyyar bautan Allah ba, kuma wannan yinin bai tara da iyalinsa ba, to ba azumi yayi ba. So da ka'idar da muke da shi na innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, to sharɗi ne mutum zai bar abincinsa daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, ya bar tarawa da iyali daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, ya bar shan dukkan wani abin sha daga fitowar alfijir zuwa faɗuwa, da kuma duk abin da yake ɗaukan ma'anan ci ko sha, duka mutum zai bari da sunan da niyyar yin bauta ga Allah Maɗaukakin sarki don ya samu lada da kusanci zuwa ga Allah. Azumi yana daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wadda dukkan mu mun karanta su a hadisin Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci ne kan turaku guda biyar. Daga cikin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ambaci azumin watan Ramadan. Da haka azumi yana zama wajibi ne akan dukkan wani musulmi. Musulunci bai ware wani mutum ya ce banda wani mutum, dukkan wani musulmi azumi wajibi ne akan shi. Sannan kuma mutumin bayan ya zama musulmi, to sai ya zama baligi. Duk mutumin da bai kai matakin balaga ba, azumi bai zama wajibi akan shi ba sai lokacin da ya balaga. Amma an so a babin mustahabbi a dinga kwadaitar da yara yin azumi, kamar da magabata suke yi. Idan yaro ƙarami suka ga ya dan fara wayo, sai su dinga sa shi na ɗaukan azumi. Idan suka ga ya fara jin yunwa zai galabaita, sai su dinga ɗaukan hankali shi da ababen wasa har ya kai azumi. Da haka idan mutum ya balaga, yanzu babu magana kuma in ya ga dama ya yi ko a rarrashe shi ya yi, wajibi shi ne sai ya azumi. A shari nau, kafin azumi ya zama dole akan mutum, dole sai ya zama mai hankali. Azumi baya kan mahaukaci, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake an ɗauke alƙalami kan mutane guda uku. Daga ciki sai manzo Allah ya ce da mahaukaci babu alƙalami a kashi, da haka azumi ya faɗi a kan shi. Idan wani ne ya zan sanadiyan haukacewarsa da gangan, daga lokacin da shi wancan ya azumi, za a ɗauki ladan azuminsa a ba mahaukaci, rashin azumin mahaukaci kuma a ɗauka a bashi. Da haka dole mutum sai ya zama mai hankali. Abu na huɗu, dole mutum sai ya zama lafiyayye. Mutumin da yake mara lafiya, azumi yana faɗuwa a kan shi dan rashin lafiyar nashi ta kuma mataki da zan tattauna ta a gaba kaɗan. Da haka dole mutum ya zama mai hankali ba mara lafiya, ya zama mai lafiya ba mara lafiya ba. Sannan ya zama mazaunin gari ba matafiyi ba. Matafiyi azumi yakan faɗi a kansa idan ya zama yin azumin a halin bulaguron zai galabaitar da shi. To.
To wannan an fi so ya ajiye azumin, saboda faɗin Allah da ke cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Da haka mutumin da yake da matsalar bulaguro a gaban sa, ya azumi zai sha wahala, to ya ajiye azumi shi yafi dacewa gare shi. Sannan idan mace ce ya zama ba ta da jinin haila a lokacin tare da ita, ko kuma ba ta da jinin haihuwa a lokacin tare da ita, idan har tana da jinin haila to an ɗauke mata yin azumi, idan tana da jinin haihuwa an ɗauke mata yin azumi har sai wannan jinin ya ɗauke da rukunansa da ƙa'idojinsa. Allah maɗaukin sarki ya ɗaura ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam yin azumi ne kamar yadda ɗaura al'ummun da suka gabace mu yin azumi. Ba wai mu muka fara yin azumi ba, al'ummun da suka gabace mu duka suna azumi. Kawai Allah faɗa cikin Suratul Baqara aya ta 183 zuwa 184, Allah ya ce ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku ɗauka imani, kutiba alaikumus siyam, Allah ya ce hakika mun farlanta muku azumi kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, kamar da muka farlanta da suka zo gabaninku, mun yi haka ne domin ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Don ne sa malamai suka ce duk mutumin da yake so ya bar sabo, to watan azumi yana koyar da shi da zai bar sabo. Duk mutumin da yake so yi wa Allah, ya koyi biyayyar Allah wajen yin sallah, wajen yin karatun Qur'ani da azkar da da'a, watan azumi yana taimaka masa wajen koyar da'a ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan ku zan masu kiyaye dokokin Allah. Allah madaukakin sarki sai ya tabbatar mana cewa ba dukkan shekaran ne za mu yi azumi ba, kamar da muke sallah dukkan shekara. Kamar yadda muka san zakka sau ɗaya ce a shekara, aikin hajji sau ɗaya aka farlanta maka shi, to shi ma azumi sau ɗaya aka farlanta maka shi a shekara. Allah sai ce ayyamun ma'adudat. Allah ya ce wasu kwanaki ne aka ɗaura muku za ku yi azumi ƙididdigaggu ne, in ma su zanto guda 29 ko dai su zanto guda 30. Sai Allah ya ce amma fa man kana minkum maridan, mutumin da ya zan a cikin ku yana da jinyar rashin lafiya, aw ala safarin, ko yana halin bulaguro, sai Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhar. Allah ya ce ya sha azumin idan yana halin bulaguran ko kuma yana halin rashin lafiyan, ya sha azumin. Allah ya ce sai ya biya a wasu kwanakin daban bayan Ramadan. Allah ya sa mun gane. Sannan a ababai guda biyu a wannan ayar sun tabbatar mana da cewa mutum yana iya ajiye azumi saboda jinya da kuma bulaguro. A babin jinya da mutum zai ajiye azumi tana da ka'idoji guda uku. Malamai suka ce idan mutum ya zamanto rashin lafiya ce ke damun sayar kankanuwa, yana ɗan mura ba sosai ba, yana ɗan ciwon kai ba sosai ba, yana ɗan zazzaɓi ba sosai ba, kuma yin azumin ba zai sa wannan jinyar ta ƙara tasiri gare shi ba, to shi wannan mutumin ba a yadda ajiye azumi ba. Rashin lafiyan ba ta da tsanani, idan ka yi azumin jinyar ba za ta ƙaru ba, ba za ta maka tasiri sosai ba, to ba a yadda ka ajiye azumi ba. Dan ɗan adam dama bai rabuwa da matsala a jikinsa galiban, sai ka samu yau da gobe akwai ɗan abu ɗaya biyu dai haka dai da za a ce ɗan kwankwaso na, ɗan baya na, ɗan kaza na, hakan nan dai ɗan ulsa da kowa yana da shi ɗin nan, zaka samu kowa yana da shi. To da haka idan jinyar ba mai tsanani ba ce, ba a ajiye azumi saboda ita. Abu na biyu a maganar rashin lafiya, idan har ya zamanto idan mutum ya azumi zai sha wahala, zai sha wahala kuma zai jinkirta masa, idan kuma yana da jinya wal'alla zai samu jinkirin warkewar jinyan, zai sha wuya sosai, zai sha wuya matuƙa da gaske, kuma sannan zai ko ya sababa masa jinkirin warkewa. To yanzu a nan idan jinyar za ta kai shi zuwa ga in yayi azumi zai iya kaiwa ga halaka ko ya faɗa wani kunci mai tsanani, haramun ne da rashin lafiyar nan ya azumi, haramun ne. In yayi azumi a wanne ne ya mutu, to ya kashe kansa ne. Allah ya ɗauke masa yin azumi, yin azumin Allah ba zai ba shi lada don ya aikata haram. Amma mutumin da malamai kuma suka ce idan ya zanto yana da rashin lafiyan, idan ya yi azumin rashin lafiyan zai ɗan ƙaru kaɗan ko kuma a ɗan samu jinkirin warkewa kaɗan, amma ba zai kai shi zuwa ga shiga halin damuwa ba, a nan mustahabbi ne azumin. In ya yi babu laifi, in ya bari babu laifi. Allah ya sa mun gane. Amma an fi so ya yi, dan Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumi a watan Ramadana shi ya fi muku alkhairi da yawan lada a wajen Allah da a ce kun san ladan da Allah madaukakin sarki ke baku. Sannan abu na biyu sai hukuncin matafiyi.
Shi ma matafiyi, malamai suka ce idan ya zanto mutumin da yake halin bulaguran zai sha wahala in ya ɗauki azumi, zai ji jiki, zai shiga halin kaka na kayi, ababen da suke dolen dole a kansa kamar su sallah na farilla da wasu ababai da suka zan dole a kashi na alkhairi zai gagara yin su, to shi wannan an fi so ya ajiye azumin idan zai yi bulaguro, ya bari. Ba a so mai azumin, tunda zai hana shi yin wasu abu na alkhairai, ko ya hana shi yin ibada kamar su sallah, ko ya sa ya shiga wani halin kaka na kayi, ya sha wahala, ya sha wahala kamar zai mutu. Ya ajiye azumin shi ya fi zama dole a kansa. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, shi hadisi na 1946, yana ma cikin Sahih Muslim, hadisi na 1115. Jabir yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana halin bulaguro, sai ya ga wani mutumi an taru a kansa, an yi cincirindo, an masa inuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, wane ne wancan aka taru akan shi aka masa inuwa? Sai aka ce, ai ya manzo Allah, wane ne? Manzo Allah ya ce, me ya faru da shi? Aka ce, ai ya manzo Allah, azumi yake. Manzo Allah ya ce, shine har aka taru akan shi ake ta masa inuwa, ake ta masa rumfa? Aka ce, ƙwarya manzo Allah, azumi yake. Manzo Allah ya ce, laysa minal bir asiyamu fi safar. Manzo Allah ya ce baya daga cikin aikin da'a, baya daga cikin aikin nagarta mutum ya ɗauki azumi yana halin bulaguro zai sha irin wannan wahalar, ba a so, ka bari shi yafi. To amma akwai mutumin da zai zama yana halin bulaguran ba zai sha wahala ba, ko da zai sha wahalan ba za ta kai shi zuwa ga irin wannan halin da wannan sahabin ya fada ba. Kamar yanzu Allah da ya kawo mana sauƙi, ana tafiya a cikin motoci, wasu ma da AC, ana tafiya a cikin jirgi da AC, ana tafiya a cikin ababen hawa da ya gasu nan, wadda ba irin ababen da na jakuna da raƙumai da dawakai da alfadarai ba, ababai ne wadda wahalar kaɗan ce. Zai ba kake tuka motan ba, wanda yake tukawa, in dai ba za ka sha wahala ba ka gagarin ababen da suke dole a kanka, to yanzu a nan kuma ka yi azumin shi ya fi dacewa. A cikin watan Ramadanin kar ka ajiye azumin, shi ya fi dacewa. Shi yasa Allah ya ce an tasumu khairul lakum, ku yi azumi shi ya fi muku alkhairi. A matsala ta uku, akwai mutanen da shari'a ta ɗauke musu yin azumi kwata-kwata. Su ba marasa lafiya ba ne, ba matafiya ba ne, amma kwata-kwata an ɗauke musu yin azumi, ba za su yi ba, ba za su yi ba kwata-kwata. Daga cikinsu akwai tsoho, tsoho ko tsohuwa. Mutum ne tsoho tukub ko tsohuwa ce tukub, idan ta yi riƙe yunwa ta yi azumi, ko tsohon ne riƙe yunwa ya azumi, akwai yiwuwar zai iya halaka, saboda yanzu immune system ɗinsa, ƙarfin garkuwar jikinsa ba zai juran awa 18, awa 16 bai ci abinci ba, ba zai iya ba. To shi wannan an ɗauke masa azumi. Shi yasa a cikin Suratul Baqara aya ta 184 Allah ya ce wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Malaman tafsir suka ce akwai la'a nan, wa alal ladhina la yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ga dukkan mutumin da ba zai iya azumi ba, ba zai iya ba saboda rashin lafiya, Allah ya ce a nan ya ciyar da miskini, babu kuma. Idan Abbas alaihi rahmatullah ya ce wannan ayar ba mansukhiya ba, ba goge ta ba, tana daga cikin ayoyin da suke muhkamat, suna nan suna aiki. Yace Allah yana magana ne akan tsoho ko tsohuwa da kuma babban mutum ko dattijo ko kuma matar da take da ciki ko kuma matar da take shayarwa. Idan ba za su iya ba, Allah ya ce su ciyar. A fahimtar dan Abbas, yana ganin cewa mace mai ciki da mai shayarwa za su ciyar ne, wanda wannan kaulin shine abin da Abdullahi dan Umar ya zaba. Amma duk da akwai malaman da suka saba musu kan wannan cikin tabi'ai da kuma cikin sabayan uwansu, kamar Misal Usaimin ya kawo wannan maganar doguwa a cikin Fatawal Mar'a da kuma Fatawa Nisa'i Faqat da kuma Majmu' Fatawa nashi, da kuma da yawa daga cikin malamai su Sheikh Al-Fawzan Al-Fawzan da su Ibn Baz suna ganin cewa idan mace mai ciki ta sha azumi ko mai shayarwa ta sha azumi, za ta biya azumi ne daga baya, ba ciyarwa za ta yi ba. Allah ya sa mun gane. Da akwai wannan mutane guda biyu za su idan suka sha azumi, shi tsoho da tsohuwa, kaga wani abu da ba a tsammanin ranar warkewarsa, to shi yanzu daga ya sha azumi zai dinga ciyarwa ne, ko diran da aka yi azumi ya ciyar, ko diran da aka yi azumi ya dinga irgawa iya adadin kwanakin da aka yi, 29 ne ko 30 ne, ya tattara a ranar da aka gama azumi ya ɗauka ya bayar. In kuma yana so zai bayar tun ranar farkon azumi, ya ɗauka ya bayar na kwana 30 ko na kwana 29. Amma a ita mai ciki ba ciyarwa za ta yi ba, Za ta biya ne a bayan Ramadan. Duk da mun faɗi cewa ɗan Abbas yana ganin cewa za ta ciyar ne, dogaro wani ayat da muka karanta a sama. Yana ma da baiwarsa kuyangarsa da yake sadakar ita, ta samu ciki. Da azumi wata Ramadan ya zo ya ga tana azumi, ya ce, "Ya naga kina azumi, alama kina shan wahala." Ta ce, "Ƙwarai gaske." Ya ce, "Allah maɗaukin sarki ya baki dama ki sha azuminki, in ya so sai ki ciyar a madadin kowane rana, ki ciyar da miskini guda ɗaya." A sannan akwai wani abu da wannan ya shafi mata ne. Malamai suna ganin cewa babu laifi a watan Ramadan mace tana iya ɗaukan magunguna da za su iya hana jin al'adanta zuwa, balantana hana ta azumi. A cikin Fatawa Linnisa'i Faqat, kusan malamai da yawa sun ansa wannan tambayar. Lajnatul Da'ima suna da suka ansa wannan tambayar. Haka Sha Al Fawzan Fawzan, Abdurrahman Al-Afifi da Sheikh Ibn Baz da Sheikh Al-Usaimin duk suna ganin cewa mace tana da dama ta sha magunguna da za su tsayar mata al'ada idan wata Ramadana ya yi, amma da sharaɗi. Sharaɗi shine zan ba zai cutar da lafiyarta ba, ba zai cutar da lafiyar mijinta ba, ba zai cutar da lafiyar ɗanta ba idan tana shayarwa. In an samu wannan tabbacin, babu laifi ta sha maganin da zai hana al'ada zuwa, ta yi azuminta gaba ɗaya cikin watan Ramadan. Shi ya fi, saboda watan Ramadan ya fi kowane wata albarka a babin yin azumi. Sannan a malamai suna cewa a babin mace mai istihada ba ta dakatawa da yin azumi. Istihada shine jinin da yake zuwa wa mace sanadiyar a zungure wadda shi da yake wata jijiya a al'aurarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa ba jinin kwai ba ne na al'ada, shiɗan ne yake zuwa ya samu wata jijiya ya tunkuɗe ta daga inda take, sai ta dinga zubar da jini. To daga ya tana zubar da jini, sai tana ganin jini a koda yaushe na zuba, babu ranan da ba ta da jini. To malamai suka ce wannan jinin baya hana ta azumi, kamar da baya hana ta sallah, kai da baya hana ta mu'amala da mijinta. Akwai ladubba da ya kamata a ce mai azumi ya kula da su. Wannan ladubba ne musulunci ya tsara mana. Kamar da muka sani, addinin musulunci addini da ke cike da tsari, ba addini da ke barin 'ya'yan shi kara zube ba ko su dinga cin abubuwa babu kan gado. A'a, komai musulunci zai yi sai ya yi tsari, sai ya ɗaura mu akan dokokinsa da guidelines, ya zama ya sa mana boundaries da gefe da gefe da abubuwan da ya kamata ka kiyaye. Abu na farko da ake so a cikin ladubba idan mutum zai yi azumi wata Ramadan, ana so yake yin sahur. Hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1923, yana ma cikin Sahih Muslim, hadisi na 1095. Manzo Allah ya ce, "Tasaharu fa inna fi sahuri baraka." Manzo Allah ya ce ku dinga yin sahur fa idan za ku yi azumi, saboda cikin azumi akwai albarka. Cikin sahur, afwan, ku dinga yin sahur idan za ku yi azumi, saboda a cikin yin sahur da kuke yi idan za ku ɗauki azumi akwai albarka. Sahur yana da albarka. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari a mujallar na 4 shafi 214 yake cewa albarkar da ke cikin sahur tana da matuƙar yawa. Abu na farko ya ce idan ka yi sahur ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen bin sunnarsa, dan sahur sunnar manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai zai yi azumi yana yin sahur. Kaga albarka ta farko shine ka dace da sunnar manzon Allah. Abu na biyu kuma shine kana saba wa Yahudu da Nasara. Ahlul kitab idan za su yi azumi ba su yin sahur. Azumin 24 hours ne, za a ɗauka yanzu a kai gobe a kai jibi, da haka ba su yin sahur. To mukhalafatu ahlul kitab, kana saba wa Yahuda Nasara waje idan suna yin azumi ba su yin sahur, kai kana yin sa. Wannan ma albarka ta biyu ne. Abu na uku yake cewa kuma yana karfafan kai mai azumin, zaka samu ƙarfin jiki na yin azumin ba tare da ka galabaita ba, saboda abincin da ka ci da asubahi zai maka aiki a jikinka, zai saman maka wani ƙarfi har zuwa tsakiyar yini ko zuwa sama ma da tsakiyar yini, kafin a ce abincin jikinka ya ƙare, kafin jikinka ya fara ɗauko sauran sugar compound da ke cikin jikinka ya fara yin amfani da shi. To lokacin kuma shan ruwa ya yi, ka ƙara samun wani abinci, ka samu ƙarfi a jikinka. Da haka azumi, yin sahur yana ƙara taimaka mutum wajen samun ƙarfi, sannan kuma yana taimaka mutum wajen samun nishaɗi. Lokacin da ka ci abinci zaka ji kana da nishaɗi idan ka tashi da safe, saɓanin a ce ka ɗauki azumin baka ci abinci ba. Sannan kuma yana tunkuɗe tsananin yunwa da za ta dame ka a farkon yini. Idan yunwa ta fara damun ka tun a farkon yini kafin ma ka yi yammaci, to sai ka ji gaba ɗaya ka firgita. To wannan yunwar da za ta dame ka a farkon yini, wannan sahur da kai yana taimakawa wajen tara wannan, inji Ibn Hajar al-Asqalani. Sannan kuma malamai suka ce yana taimakawa a lokacin da kake yin sahur, Lokaci ne da ake yawan ambatan Allah, yawan istighfari. Allah ya ce bil asarihum yastaghfirun. Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai, bayan sun gama qiyamul lailin su, Allah ya ce a lokacin yin sahur zaka samu suna yawan istighfari. Mutumin da ya tashi zai yi sahur a dab asubahi, za ga ya samu dama nan istighfari. Wanda bai tashi ba, ba zai samu wannan garabasar ba. Lokaci ne da kuma ake fatan bawa addu'a Allah zai karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa Allah yana saukowa saman duniya, a wata riwaya sama ɗaya da ɗaya bisa ukun dare na fari. Wannan a ba su haƙuri mana. Wata riwaya ɗaya bisa ukun dare na tsakiya, wata riwaya ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe. Idan mutum ya tashi a ƙarshen dare zai yi sahur, ya kuma yana da dama ya addu'a, lokaci da ake fatan idan bawa ya addu'a Allah madaukin sarki zai karɓa. Da haka idan aka tashi yin sahur, kaga ana cin ribar a yi addu'a, a yi istighfari, Allah madaukin sarki ya fi bawa zunubansa. Sannan kuma yana taimakawa mutum wajen a samun haɗuwa, samun sallah asubahi. Idan mutum ya tashi yin sahur, yana wahala in dai ya tashi a lokacin da ya dace, ƙarshen dare na ƙarshe, kin ɗaya bisa uku dare na ƙarshe, zaka tarar da in dai ya zama saura minti 15, 20 a shiga sallah, zai yi wahala ya makara sallan asubahi. Da aka yi tashi sauya taimakawa wajen cimma sallan asubahi. Allah ya sa mun dace. A sannan ba sharaɗi ba ne. Wani zai iya cewa idan na yi sahur, ai ina yin magwas, ko ina yin ƙwarnafi, ko ina yin aman kaji, ko ina yi sahur azumin ya fi bani wahala, idan ban yi ba na shan wahala. Ba a ce dole sai ka tashi ka ci tuwo ba, ba a ce dole sai ka tashi ka ci shinkafa ba. A'a, abin da ake so shine ka tashi a lokacin ko da ruwa ka kurɓa. Idan ka kurɓi ruwa kurɓa ɗaya ma ka ajiye, wannan ladan bin sunnar Manzon Allah na yin sahur ka samu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Jami'i Saghir, hadisi na 1945, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasaharu walau bi jur'ati ma'in. Manzo Allah ya ce ku yi sahur ko da kuwa da kurɓar ruwa ne. Ko ruwa ka kurɓa su ɗaya ka ajiye, ka samu ladan sahur. A wata riwaya manzo Allah ya ce as-sahur baraka. Manzo Allah ya ce yin sahur yana da tarin alkhairai, fala tad'uhu. Manzo Allah ya ce kada kada ku bar yin sahur idan za ku yi azumi. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya ga bai buƙatar cin abinci, manzo Allah ya ce ko ruwa ne ya kurɓa ya sha ya kwanta. A gaba sai manzo Allah yake cewa Allah madaukakin sarki da mala'ikunsa yusalluna al mutasaharun, suna yin salati, suna yin addu'a ga bayin Allah masu yin sahur. Idan ka tashi kana sahur, zaka ɗauki azumi, Allah da mala'iku suna maka addu'a. Suna ci Allah yana cewa wani na maka albarka, mala'iku suna cewa ya Allah ga bawanka nan ka mishi albarka saboda yana yin sahur. Idan baka tashi ba, wannan addu'a na Allah da addu'an mala'ikun nan, salatin Allah da salatin mala'ikun nan ba za ka samu ba. Haka nan ba ƙaramin asara ba ne zama ka kwanta kana ta bacci baka tashi ka yi sahur ba. Sannan lokacin da manzo Allah yake yin sahur fa yaushe ne? Annabi yana yin sahur ne dab sallah asuba. Daga manzo Allah ya gama sahur, 'yan mintuna za a kira sallan fitowar alfijir, annabi za a tada iqama ya shiga sallah. Akwai riwayar Zaid bin Thabit, tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 1921, tana ma cikin Sahih Muslim hadisi na 1097. Zaid yake cewa ta saharna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma qama ila salati, manzon Allah sai ya tashi zai ja sallah. Shi ɗalibin zai sai yake cewa kam kana bainal adhani was sahur, to tsakanin kiran sallah da daga shi manzo Allah ya shiga sallah da kuma gama sahur din manzo Allah, ya tazaran tsakanin su yake? Sai ya ce qadra 50 aya, gwargwadon mutum ya zauna ya karanta aya 50 ne. Kwata kwata kenan bai wuce ka ce minti 7 zuwa 8 zuwa 10 ba highest. Da tsakanin ni annabi yana gama sahur alfijir yake cikitowa. Da haka ana so idan ka za ka yi sahur, kar ka yi sahur ƙarfe 10, kada ka yi sahur ƙarfe 9, kada ka yi sahur ƙarfe 1. An fi so idan za ka yi sahur ka kawo sahur ɗinka ƙarshen dare da ka gama sahur, lokacin sallah asuba ne zai shiga. Amma ga wata matsala, idan mutum ya fara sahur, mu gane, idan mutum ya fara sahur kamun alfijir ya fito ya fara cin abinci, misali kamar yau kaga alfijir na fitowa ƙarfe 5 da minti 16, kai kuma ka fara sahur ɗinka ƙarfe 5, kaga ka fara kamar alfijir ya fito. Idan kana cin abinci baka gama ba, Kana da buƙatan abincin, alfijir ya fito ya same ka, shari'a ta baka dama ka gama da wuri. Idan baka fara ba alfijir ya fito, kuma ba za ka fara ba. To lokacin da ka fara bai fito ba, kai ne shugabansa. An gane? Shi yasa Allah ya ce fa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswadi min al fajri. Allah ya ce ku ci ku sha har zuwa lokacin da alfijir, har zuwa lokacin da zare baki zai bayyana a gare ku daga zare fari. Kenan alfijir zai bayyana, hasken alfijir zai bayyana daga duhun dare. Allah ya ce ku ci ku sha har wannan lokacin. Allah ya ce daga nan kuma sai ku dakata. Thumma atimmu siyama ila layl, ku kame bakin ku, ku kai azumin ku har zuwa faduwar rana. Kenan idan ina cin abinci, ina cikin ci alfijir ya fito, to zan yi sauri in gama, anan ne sultan ɗinsa. Wannan shine ikhtiyar na Ibn Baz, duk da ya ce abin da aka fi so shine mutum ya gama kafin alfijir ya fito. Amma idan kana ci kana da buƙata baka gama ba, to ka gama, kai ne sultan ɗin shi. Akwai ruwaya Sharik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku ya ji kiran sallah, alhali kuma akwai ƙoƙon shayinsa ko ƙoƙon shan ruwansa a hannunsa, sai ya ji an kira sallan alfijir ya fito, yana kan sha alfijir din ya fito, manzala ya ce fala ya zahu hatta yaqdi hajatahu minhu. Manzala ya ce kada ya ajiye ƙoƙon nan har sai ya gama biyan buƙatarsa da wannan ƙoƙon. Kenan ka ɗauki kofi zaka sha ruwa, sai ka ji an kira sallah alfijir ya fito, ƙara shan ruwanka. Kana cikin cin abinci aka kira sallah, ka fara kamun alfijir, ka karasa da wurwuri ka sha ruwa, kana da wannan dama a musulunci. Idan baka fara ba, kada ka fara. Amma wanne yafi? Ka gama kamun alfijir shi yafi dacewa kuma. Allah ya sa mun gane. Abu na biyu, matsala ta biyu, idan mutum yana azumi ba a so ya zama yana wasan banza, ko yana maganganu marasa kan gado, ko yana ƙarya, ko yana yafice, ko yana ƙage, ko yana zancen abin da bai faru ba. Duk musulunci ya hana. Hadisi na Abi Huraira ya tabbatar da haka, yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1904, yana ma cikin Sahih Muslim, hadisi na 1151. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan aikin dan adam Allah ya ce nashi ne. Allah ya ce a gaya muku, duk wani aiki da adam yake Allah ya ce nashi ne, banda azumi. Allah ya ce azumi nawa ne, in ji Allah, nawa ne. Kuma Allah ya ce ni ne zan saka wa bawa sakamakon azuminsa. Manzo Allah sai ya ce asiyamu junna, azumi da kuke gani garkuwa ne. Idan ɗayan ku ya zan yana azumi, a ranar da yake azumi, manzo Allah ya ce kada ya yi abu mara kyau. Fala yarfus. Malamai sun fassara shi kamar Annawi a cikin Al-Minhaj shan da ya Sahih Muslim ya fassara shi da jima'i, kaman Al-Qadi Iyad a ce kamar Ibn Fawaid Muslim ya fassara shi da magana mara kan gado. Hakan nan abin nan Al-Mufhim lima shi kan talkis Abu Abbas Al-Qurtubi shi ma ya fassara shi da jima'i ko abu na batsa. Duk abin da ka san wani abu ne mara kyau, to kada ka yi shi. Wala yaskhab, manzala ya ce kada ka yi hayaniya da mutane, kada ka yi hayaniya da mutum, ka yi hayaniya, ka yi ta musu da mutane ko a tada wani ya mutsi. Manzo Allah ya ce kada ka yi. Fa in sabahu ahadun, annabi ce in wani zai zo ya same ka dura ma ashar aw qatalahu, ko ya nemi fada da kai, manzo Allah ya ce fal yaqul, ka ce masa inni mru'un sa'im. Manzo Allah ya ce ka ce mishi ni fa bawan Allah ne mai azumi. Anan malamai suka ce an baka dama anan, duk da ba a san jiyar da ibada idan kana. Ibn Battal a cikin shan da yawa Sahih Bukhari da kuma Al-Qastalani a cikin Irshadus Sari Sahih Bukhari, duka suka ce an ba da dama a nan mutum ya faɗi ibadar da yake, ba so ka ɓoye, ba sai ka ɓoye ba. A nan ne da kuma ɗaukan niyyan aikin hajji da umara ake so ka bayyana niyyarka, ka bayyana ibadar taka aji. A nan annabi ya ce idan mutum ya zo ya nemi faɗa da kai ko mutum ya zage ka, ka ce masa ya haƙuri, ni ina azumi, ni ina azumi. Har ma Ibn Hajar yake cewa ai ba ma wani abun boyewa, in dai a watan Ramadan ne mutum mumin an san yana azumi, kamar da shi ma yana azumi, me abun boyewa? Kana yi ina yi, ba wani abun boyewa, ai riya ba ta shigowa nan. Da aka ce mishi ni ina azumi, manzo Allah sai ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, annabi ya ce na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, la khalufa musa'im, manzo Allah ya ce warin bakin mai azumi, warin bakin mai azumi atyabu inda Allah, manzo Allah ya ce ya fi kanshi, ya fi daɗi a wajen Allah min rihil miski, manzo Allah ya ce akan turaren almiski.
Warin bakinka ya fi ƙanshi a wajen Allah akan turaren almiski. Kamar yadda yake cikin littafin Fatawa Ramadaniya na Misali ibn Jibrin da kuma Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq, sun kawo magana ga Imam Shafi'i cewa shi yana ganin saboda wannan hadisin kada mutum ya yi asuwaki a bayan zawali, kada mutum ya yi asuwaki a bayan zawali, inji Imam Shafi'i, saboda idan ka yi asuwaki a bayan zawali to bakinka ba zai wannan warin ba. Da yawa daga cikin malamai kaman Dr. Ahmad Kabir mai tawon Fatawa Mu'asira ya maida masa martani kan wannan magana cewa a'a, ai shi warin bakin mai azumi ba daga bakin shi warin ke tasowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwayoyi daban-daban su tabbatar da manzala nan aswaki a cikin Ramadan, har ma yake ce mana laula na shuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin ko ma kulli salatin da kulli wudu'in ma kulli wudu'in, ruwaya daban-daban a cikin sahihain. Kenan anan annabi ware cewa sai a azumi ne ko banda azumi ne manzo Allah yake yin asuwaki a bigiran kowace sallah ko kowace alwala. Kenan in annabi yana yin asuwaki a kafin kowace sallah, yana yi ba kafin azhar, yana yi kafin la'asar, yana yi kafin magariba, wanda a cikin la'asar kuma ga ta zo ne bayan zawali. Annabi bai ce banda mai azumi ba. Da haka yin asuwaki yana nan ƙofa a buɗe, kamar da Albani tabbata a cikin littafinsa Alhawi min Fatawa Shekul Albani, cewa mutum yana da dama ya asuwakinsa daga farkon yini har zuwa ƙarshen yini. Shi warin bakin mai azumi ba daga bakin yake tasowa ba, yana tasowa daga cikin tumbinsa, saboda ka jima baka ci abinci ba, ka jima baka sha ruwa ba, tumbin naka zai riɓa, zafin da ke cikinsa zai turara shi, warin daga nan zai ke tasowa. Da haka ba abin da ya shafi baki bane ba ma, abin daga ciki ke tasowa. Da haka mutum yana da daman ya asuwakinsa qabla zawal da ba'da zawal, kamar da shi Musa ibn Jibrin ya tabbata a cikin Fatawar Ramadaniya. Da haka mutum yana da dama yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa lisayin farhatan, mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Manzo Allah ya ce idan ya zo yin buɗe baki yana jin daɗi. Kayi azumi, an ajiye maka ɗan wake, an ajiye maka alale, an ajiye maka ƙosai, an ajiye maka shinkafa da wake, an ajiye maka kunu, an ajiye maka soɓo, an ajiye maka jinja, an ajiye maka farau-farau guda 10 a gabanka, kana kallon su, saboda ranan an yi rana, kai ma kana so ka ba wa azumi wahala. Tunda ya baka wahala da rana, kai ma za ka ba shi wahala da magariba. To manzo Allah sai ya ce a lokacin da kake yin buɗe baki za ka ji wani daɗi a ranka. Malamai suka ce daɗin ba na tuwon da kake ci ba ne, daɗin na kayi wata ibada ne ma Allah. Idan ba Allah ba, ba wani da ya isa ya hana ka ci tun daga ƙarfe 5 na asuba har ƙarfe 6:30 na magariba, ba wanda isa ya hana ka sai Allah. Amma cikin taimakon Ubangijin ka samu ka kai wannan ibadar da taimakon Allah, dan ba wayanka bane, sai ka ji cikin rufin asirin Allah gashi ka kai. Wannan kaiwan sai sa ka ji daɗi idan kana buɗe baki. Manzo Allah sai ya ce kuma lokaci na biyu da mai azumi zai yi murna ce lokacin da ya haɗu da ubangijinsa za su gana. Za a tara masu azumi a ce ga nan ƙofar aljanna, ƙofar Rayyan, wannan ƙofar taku ce, ku masu azumi ku tashi ku shiga, ba masu shiga aljanna ta wannan ƙofar sai ku. A lokacin za ka yi murna matuƙa da azumin da kai wa Allah. Allah karɓa azumin mu. Ba a san ƙarya. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, hadisi na 1903, yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 3362, yana Tirmizi, Ibn Majah, hadisi na 1689. Abi Hurairah yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mallame da qawla zur, duk mutumin da bai bazzancen kage ba, wal amala bih, da kuma aiki da zancen kage ba, falaysa lillahi hajatan, Allah madaukakin sarki ba yi da wani buƙata min afi an yi da ta'amahu wa sharabahu, wajen ya bar cin sa ko ya bar shan sa, babu ruwan Allah.
Idan dai baka daina ƙarya ba, kana azumi za ka yi ƙarya, kana azumi za ka faɗa abin da bai faru ba, kana azumi za ka yi ƙage, za a gaya ma ƙarya ka yi aiki da ita, za a gaya ma ƙarya ka isar da ƙarya. Manzo Allah ya ce babu ruwan Allah da yunwarka, babu ruwan Allah da ƙishirwarka, ka yi ne a banza. Ibn al-Arabi al-Maliki, mai littafin Ahkamul Qur'an, yake cewa wannan hadisin abin da yake nuna mana shine duk mutumin da yake yin ƙarya yana azumi, ladan da ake ba wa masu azumi da Allah ya ce babu wanda ya sai ladan sai shi Allah, shi bai da wannan ladan, bai da. Sai dai a cikin littafinsa za a mai tikin ɗin yayi azumi. Nan idan misali akwai kurma da baya ji, duk bayan da nake baya ji, kaga duk abin na faɗa yanzu shi bai amfane shi bai. Amma idan ana ɗaukan attendance za a kira rajistan wanda suka yana cikin wanda suka zuwa yi. To idan mutum yana yin ƙarya za a mai tikin yayi azumi, amma wannan gwaggwaɓan ladan shi baya samu. Allah ka tsare mu. Ibn Tin, kamar yadda Al-Azim Al-Abadi ya kawo maganar shi a cikin Aunul Ma'bud shan Sunan Abi Dawud a mujalladi na 4 shafin 220, ya kama kuma da Ibn Munir ma cewa kinaya ne fa annabi ya mana, ba maganan za a ma tikin ba ne ba ma. Ibn Munir yake cewa ba ma maganan wai za a ma tikin ba ne, kinaya annabi ya mana ne cewa babu ruwan Allah da ishirwarka da yunwanka idan baka bar ƙarya ba. Kinaya ne annabi ya mana cewa azuminka da kai Allah bai karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mana kinaya naka gane cewa aikin da kai na azuminka Allah bai karɓa ba. In ko muka ɗauki maganar Ibn Munir, ka kula kina akwai mutane daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe ba su da lada, da su da wanda bai yi ba matsayin su ɗaya. Da akwai mutumin da bai iya haƙuri a rana sai yayi ƙarya, sai yayi ƙage, sai yayi aiki da ƙarya, sai yayi aiki da ƙage, ba zai iya ba. A wurin Ramadan sana'arsa ƙarya, abincinsa da ƙarya, harkarsa da ƙarya, komansa da ƙarya ya gina. Allah ka tsare mu. Mubarak Furi a cikin Tuhfatul Ahwazi, sharhin da yawa Jami'i Tirmizi, a mujallar na biyu shafi na 529, ya kama ganin Imam Tayyibi cewa abin da fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi na dukkan mutumin da bai bar zancen ƙarya ba da aiki da zancen ƙarya ba, ya ce wannan ba iya ƙaryar da aiki da ƙaryan ya tsaya ba. Annabi na so ya koya mana ya za mu kame bakinmu ne ma fa. Sai annabi ya ɗauko mana abin da shi mutane suka fiye yi suka ɗauka ba komai ba ne aka gaya mana. Amma a cikin wannan magana ya ce akwai shahadatu zur, bayan ƙaunin zur magana ƙarya, akwai shaida ƙarya, akwai iftira, akwai ƙage, shi ma yana lalata azumin mutum. Akwai alghiba, cin nama. Ku zauna a majalisa ku sa faifayin wani a gaba, ku masa tatas, ku cire part 1 ku sa part 2, faifai na farko ku gama ku sa faifai na biyu, zaman shi da iyalinsa, zaman shi da abokanansa, harkar kasuwarsa, zaman shi da nemansa, ya canza riga bai canza ba, mota shi ta mutu, faifai faifai kuna ta yi, shi ma azumin ka na lalacewa. Sannan akwai albuhutan, kawo mutum kage. Sannan ya ce akwai alƙazf, ƙazafi. Kaga mutum mace ta zo cewa kamilalla mai hijabiyar islamiyya, ka ce kaga masu hijabin nan, Allah da ya rufa asiri, in ka faɗa faɗa Allah ya tsine maka albarka. Wallahi alazim. Za ga mutum yarinya ta zo wucewa, an tashi ta islamiyya da ƙur'aninta da Hisnul Muslim ɗinta da fiqh sunnanta da duk littafanta a hannu, wai sai ka ji mutum yana cewa kaga irin waɗannan ustazan, ga ta nan dai da hijabi, masha Allah, kamar da gaske, kai dai ko a barka za a cikin gashinta, idan ka fasa fige ta Allah ya tsine ma albarka. Wallahi Malam Mansur, ina jin zafin na ga ɗaliba ta taso daga makaranta, wani ɗan iska yana zaune yana zarginta. Akwai wanda muka taɓa kes da shi, yarinya ta zo cewa kamilalla, ya ce a mu yanzu akwai abin da hijabi, wata ta gaya wani a hijabi ne, mistakenly ina wajen, sai na ce mai hijabi ya maka, sai ya ce wai ya taɓa zuwa gidan wani ne Wai sai ga wata ta taso daga Islamiyya da Qur'anin ta da takardunta na Islamiyyan, ta ajiye a bakin baranda, aka shiga da ta ɗaki, aka yi fasikanci da ita, ta fito ta ɗauki Qur'anin da littafin ta tafi gidanta. Da aka shi wata Islamiyya ta gaya mishi komai ne. Tambayar shi ne, dukan Islamiyya masumai ne? Ni kam dan Islamiyya masumi ne? Ai ba dan malamin Islamiyya ba masumai ne, suka masu malam masir malaman mu ne, ai ba masumai ba ne. Haka ne? Balatina mu almajirai ba masumai ba ne, ballatina kuma ɗaliban su. Ai ba adalci ba ne dan kaga mutum ɗaya yayi abu ka musu cinikin goro. Shekaran jiya na hau mashin, ina ji mai mashin yana faɗa, ya ce shi yanzu babu wata ustaziya fa, yar malam ne ba yar malam ba, ya ce duka ɗaya ne kawai, dukkan su duka lalatattu ne. Ina jin shi, na ji abu kamar ya caka mun mashi. Idan magana Imam al-Tayyibi shine, in ka kuskura ka kai kazafi ma wata a Ramadana, azumin ka babu. Ka ji yunwa a banza, ka ji kishirwa a banza. Tayyibi ya ce wa shatim, kai zagi, ka zagi mutum, ka mai dan kwalo mamarsa, babansa, ka mulmulo wani babban ashar ka loda mai, ya ce yana bata azumi. Walla'an, ka ce mutum Allah ya tsine maka albarka, bai ci tsino ba, to shi ma yana bata azumi, ba a so. Yace da dukkan irin wayannan ababan da baki ne yake iya sa mutum ya aikata su, ya ce idan mutum yana yi, yana lalata masa azumi. Matsala ta uku daga cikin abin da ake so mu dage da Alqur'ani, a mu dage da shi a cikin Ramadan, shine bitan Alqur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Asali an saukar da Qur'ani ne a cikin watan, a cikin daga Baitul Izza zuwa saman duniya a Lailatul Qadr. Aka dinga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayinsa guntu guntu tsawon shekara 23 a watan Ramadan. Shi yasa ake cewa shaharul Qur'an, watan Ramadan watan Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Ramadana ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bitarsa ga Qur'ani karuwa take yi. Hadisin dan Abbas ya tabbatar da haka, yana cikin Bukhari hadisi na 6, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 2308. Dan Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ajwadin nas, manzo Allah mutum ne da yake da matuƙar kyauta, bil khair, da alkhairai, manzo Allah ya dinga kyauta ba kakkautawa. Wa kana ajudu ma yakunu fi Ramadan, kyautan manzo Allah tana karuwa idan watan Ramadan ya shigo. Hina liqahu Jibril, a lokacin da malaika Jibril ke riskan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Jibril liqahu fi kulli laylatin, malaika Jibril yana zuwa manzo Allah a kowane dare a cikin watan Ramadan har sai Ramadan ya wuce. Kowane dare malaika Jibril zai zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi bitan Qur'ani, annabi ya karanta, malaika Jibril ya fassara masa, annabi ya karanta, malaika Jibril ya fassara masa, har sai Ramadana ya wuce. Idan har aka ce Ramadana ya shiga kuma, musamman goman ƙarshe yayi, to alkhairin annabi ƙara ƙaruwa yake yadda ka san sakakkiyar iska, kaman guguwa. In Ramadana ya zo, manzo Allah a waje Ramadana ma mai kyauta ne. Idan kuma Ramadana ya zo, to kuma shikenan, multiplied by 1000, kyautan manzo Allah ƙaruwa take yi. Idan har a irin kyautan annabi aka ce annabi zai ƙara, to ya kai gari kyauta ta kasance? Ɗazu na ba da wannan misalin Aramat. Hadisi cikin Muwatta Malik, ƙarshen Muwatta, sun tabbatar da idan ka zo ka roƙi manzon Allah abu, ka'idar manzon Allah wani lokaci ka roƙe shi amma yana ganin fuska zai gane kana da buƙata, annabi sai ya kira ka yi ma kyauta. Idan kuma ka zo ka tambayi annabi abu, idan annabi akwai zai ɗauka ya baka, idan babu annabi ya ci samu waje ka zauna ka jira, ana kawo annabi zai baka. Idan annabi baya tsammanin wani zai kawo, annabi zai ce ka je ka dawo, ko ka je ka zan aika maka mutum. Za ka tafi, annabi daga ya samu zai ba wa ɗan saƙo ya kai ma gidanka. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga matsuwar taka ta kai matsuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka je ka shagon wani, ka ce masa injini na ce ya auna ma kayan abinci da kaza da kaza da kaza da kaza kaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce auna maka. Idan auna maka, sai a ce bashin yana kan annabi. An fahimta? Bashin yana kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin wanda mai da manzo Allah yake wannan kyautar fa. Idan kuma irin wannan za a ce in Ramadana ya zo kyautar manzo Allah karuwa zai, to ya kyautar za ta kasance kenan? Mutumin da bayi da shi ake yake cewa ka je ka ci mara bashi zai biya maka, to ya kake ganin in a ce kuma kyautar za ta ƙara ƙaruwa, ya al'amarin zai kasance? Allah ya sa mun gane. Sannan daga cikin ladabi da ake so mu lazimta shine akwai gaggauta buɗe baki. A Malikiya Suna ganin cewa a ɗan jinkirta buɗe baki ba da wuri ba. To amma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewa ana so daga rana ta faɗi kai buɗe baki. Rana tana faɗuwa kai buɗe baki. Hadisi ya tabbata na Sahal bin Sa'ad, yana cikin Bukhari, hadisi na 1957, yana cikin Muslim, hadisi na 1097, haka Abi Dawud, hadisi na 2353. Sahal yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu bi khair. Manzo Allah ya ce al'umma ta ba za su gushe ba suna cikin tarin alkhairai ma ajjal fitra. Manzo Allah ya ce matuƙar suna gaggauta yin buɗe bakin su. In dai kana rana ta faɗuwa zaka sha ruwa, to manzo Allah ya ce kana cin alkhairi. Kuma hakan nan ana so ka jinki sahur ɗinka ya zo ƙarshe ƙarshen dai ɗazun yi magana kan wannan. Sannan na daga cikin ladabi da manzo Allah yake so mu kiyaye shi, lokacin da kake yin buɗe baki bayan ka ɗan ci wani abu, cikin ka ya ɗan ɗauka, ka ɗan samu ƙarfi, to ana so ka dage da addu'a, ka dage da addu'a. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud daga Abdullahi dan Umar, hadisi na 2357, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya buɗe baki sai ya ce zahaba zama'u, kishirwa ta tafi, wabtalatil uruqu, jijiyoyi sun jika, wa sabata al-ajru insha Allah, lada kuma ya tabbata da taimakon Allah. Da haka idan kai buɗe baki ana so kai addu'a, lokaci na karɓan addu'a, kar kai wasa da shi. Lokacin sahur sawa Allah na ci, lokacin buɗe baki ka sa wa Allah na ci, ka roƙe shi, ka roƙe shi dan yana da shi da yawa, kuma ya tara ne dan ya bamu. Me zai yi da shi? Wallahi khaza'inus samawati wal ard, Allah shi ke da taskokin sammai da kasai. Shi Allah babu abin da zai masa, dukiyar me zai yi da shi? Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata, shi Allah me zai yi da shi? Wallahu wal ghaniyul hamid, Allah mawadaci ne sha yabo. Kudin yanzu Allah me zai yi da shi? Abincin me Allah zai yi da shi? Kwanciyar hankalin shi Allah bai buƙatar komedi, yayi dan mu ne. Ka roƙa Allah ya baka. Shi Allah so yake ka roƙe shi dan ya baka. Idan za ka yi buɗe baki, saboda sanin da Allah ya wa halittun da ya yi, manzo Allah sai ya koya mana abin da ya fi dacewa mai buɗe baki da shi. Ana so ne za ka yi buɗe baki, ka yi buɗe baki da ɗanyen kaya. Manzo Allah yana son buɗe baki da kankana ko ɗanyen dabino. Idan bai samu ba sai ya samu busasshen dabino, idan bai samu ba sai ya sha ruwa. Wani malami yake cewa idan muka kula fa a cikin buɗe bakin da manzon Allah yake da kankana ko dabino ɗanye ko dabino busasshe, akwai secret. Lokacin da mutum ya azumi, energy jikinsa yana exhausting ɗinsa, yana ƙara da energy jikinsa. Energy na kuma compound ne na glucose, sugar compound ne. Da haka lokacin da kake azumi, idan sugan da ke cikin jininka ya ƙare, sugan da ke sassan jikinka gaba ɗaya, jikinka zai dinga tatso shi yana dawo da cikin jininka, ana amfani da shi. Sai a waye gari yamma ta yi baka da ƙarfi, energy ka ne ya ƙare. Wani energy shine glucose da ke jikinka. Lokacin da Annabi ya buɗe baki, yana farawa da mai zaƙi ne don ya mayar da shugan da ya rasa, wanda shugan nan shine ƙarfin ka yi. Annabi sai ya miyar farko, kana shan abu mai ɗan zaƙi zaƙi, mai ɗan siga siga, ɗanyen kaya da yake da taste ɗin zaƙi ga jikinka da wuri zai kwashe wannan shugan da ka rasa, duk sai sake dawo maka. Wani malami ya ce wannan shine sirrin da ke cikin buɗe bakin da manzo Allah yake ɗanyen kaya, musamman masu zaƙi. Hadisin Anas ya tabbatar da haka, yana cikin sai Sunan Abi Dawud, hadisi na 2356. Irwa'ul Ghalil Albani ya inganta shi, shi hadisin 922. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin buɗe baki ne akan ɗanyen kaya kafin Annabi tafi sallah. A sunnar manzo Allah shine ba a so ka tafi sallah sai ka ci abinci. Annabi zai dan sha ruwa, ya dan ci ɗanyen kaya, sannan sai ya tafi sallah. In ya sallan magariba, in ya dawo, sannan sai ya buɗe baki cikakke. Da haka ba dare ba ne ana kiran sallah baka ci ko baka tafi masallaci sallah, a so ake ka ci abinci. Manzo Allah ya ce aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad afṭara as-sa'imu. In dai dare ya taso daga nan, yini ya faɗi daga can, Annabi ce ko ka ci ko baka ci, azumin ka ya karye. Abin da ake buƙata na kai azumi ka riga ka kai, yanzu kar ka ci abinci kuma wannan kana azabtar da kanka ne, ba wai da sunan ibada kake yi ba. An gane? Da haka azumin ka ya riga ya karye. Akwai wasu al'amura, akwai lokaci kaɗan, kamar minti 10.
Ok, minti 5 to ya ishe ni. Akwai abubuwan da suka halatta ga mai azumi yayi, babu laifi. Daga cikinsu akwai tarawa da iyali cikin dare. Da ba a yi, Allah ya hana. Idan ka kuskura ka sha ruwa sai bacci ya dan kwashe ka, to ba za ka ci abinci ba, ba za ka tara da iyalinka ba. Wata rana Sayyidina Umar ya dan kwanta ya dan yi bacci kaɗan, da ya farka sai ga matar shi a cikin hasken farin wata. Ta dan ja hankalin shi, ya biya bukatarsa. Da gari ya waye su sama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, na yi laifi jiya, kaji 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 abin da ya faru. Wani sahabi shi ma haka. Sai Allah ya ce to fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Allah ya ce daga yanzu an ba ku dama ku dinga tarawa da iyalanku a cikin dare. Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu. Allah ya ce ku nemi yara, misali tafsiri mafi inganci da malaman tafsiri da suka rinjayar. Wabtagu ma kataballahu lakum shine yaya. Hakan nan Az-Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf ya tabbatar, hakan nan Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an da Shaukani a cikin Fathul Qadir, duka sun tabbatar da wabtagu ma kataballahu lakum shine yaya. Haka Ibn Kathir ma a cikin Tafsirul Qur'an Azim. Da haka idan da daddare rana ta faɗi, daga faduwar rana zuwa fitowar alfijir, mutum na da dama ya tara da iyalinsa. Ya ce uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, an halatta muku daren azumi ku dinga tarawa da iyalanku. Sannan babu laifi mutum ya wayi gari janaba kuma ya ɗauki azumi, babu laifi. Ka waye gari janaba daga mafarki ko daga iyalinka, alfijir ya zo ya same ka har ya fito, babu laifi ka yawanka ka tashi da azumi, ka ci gaba da azuminka. Shi ba sharadi ba ne dan zan yi azumi sai na tashi da tsarki, baya daga cikin sharuɗan azumi, ba sharadi ba ne. Ina iya tashi da janaba in ɗauki azumi, wannan babu matsala. Hadisi ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha, Ummu Salama, hadisin na Bukhari, hadisi na 1962, yana ma Muslim hadisi na 1009. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam alfijir na riskansa da janaba a jikinsa daga iyalansa. Bayan alfijir ya keto, manzo Allah sai yayi wanka, sai ya kuma ya ci gaba da azumin sa. Da haka Annabi ma haka na samun shi ya wayi gari da janaba a jikin shi kuma ya ci gaba da azumin sa. Abu na uku shine babu laifi mutum yana da azumi a bakinsa, yana da iyali, ya sumbanci matarsa, matar ta sumbance shi, ya gaisa da ita, ta gaisa da shi, ya kwanta a cinyarta, ta kwanta a cinyarsa, idan ya san tsautsayi ba zai sa ya fita a giya ya ja kan shi guda 60 ba. Kuma lamazir in ya san zai iya fita a giya ya ja wa kanshi yin azumi 60, to ya bari, kar ya yi kiss, kar ya gaisa, ya bar abinsa sai bayan magariba. Hadisi ya tabbata daga Aisha, ina cikin Bukhari hadisi na 1926, yana ma Muslim hadisi na 1106. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar matarsa, yana runguman matarsa, yana azumi, amma Annabi ya fi ku kiyaye sha'awarsa. Idan ka san ba za ka yi kiyaye sha'awarka ba, ka bari. Shi yasa a mai littafin Izziya, Ibn abin nan Ali al-Maliki, yake cewa babu laifi ga tsoho, amma ga matashi mai jini a jika kar yayi. Wanda shine abin da Ibn al-Qasim ma yake ƙoƙarin jayarwa a cikin littafin Mudawwanatul Kubra. Hakan nan da yawa daga cikin malaman Malikiya suna da wannan fatawa. Imam al-Baji a littafin Muntaka sharhin Muwatta suna daga cikin malaman Malikiya da suke rinjayar da cewa idan mutum yana da ƙarfin sha'awa, musamman matashi, to shi idan ya zama azumi, ana azumi, tsakanin shi da matarsa ma buɗe mashriqai ne, kamar gabar da yamma, tana can kusurwar ɗaki yana nan. Amma idan ya zan tsoho ne ko mutumin da ya san bai da sha'awa da yawa, wannan babu komai, halali ne, ya halatta. Idan mutum ya sumbanci matarsa ko ya rungume ta, da shi da matar sai suka fitar da mazi, ko matar ta fitar da mazi, a fiqhun mu na Malikiya suna ci azumi ya kare fitan mazi. Amma magana mafi inganci shi azumi bai karye ba. Wanda shine ikhtiyar na malamai barjak, fatawoyi da yawa abin da malamai suka tabbatar. Misali Usaimin haka ya tabbatar, Bin Baz haka ya tabbatar, Lajina haka suka tabbatar, Mustafa Murad haka ta ce fatawa Mustafa Murad haka ya tabbatar, da kusan da yawan malamai da suka rubuta fatawoyi zaka samu suna tabbatar da fitan mazi baya karya azumi. Amma idan kai wani abu na wasa da matarka sai mani ya fita, ba tarawa kai da matar ba, mani ya fita, azumin ya karye, za ka biya guda ɗaya bayan sallah, ba guda 60 za a yi ba.
Idan mutum ya ci tuwo a Ramadana ya karya azumi, zai biya guda ɗaya bayan sallah, don shi laifinsa ya wuce a ce kafara. Mai tarawa da iyali ne ke da daman yin kafara guda 60, ya biya guda ɗayan. Bisa sabanin malamai, shin zai biya ɗayan, ba zai biya ba? Imam Abu Hanifa yana ganin ba zai biya ba, wannan guda 60 din sun maye gurbin sa. Haka ne Imam Shafi'i. Wasu malamai kamar Malikiya suna ganin bayan 60 sai ya biya guda ɗayan. Matsala ce lafiya, kamar yadda Professor Masa Kota a cikin Fathul Bariya, sharhin da yawa Iziya. Da haka idan mutum ya fidda mani a wasa da iyalinsa, azuminsa guda ɗaya ya karye, ɗaya zai biya bayan sallah. Amma fidda mazi babu abin da yake wa azumi, zai tsarki ne ci yin azuminsa. Hakan nan sa kwalli da yin asuwaki da sa maganin ciwon ido da sa maganin ciwon kunne da ake jin ɗacin su a makogoro, babu abin da yake wa azumi, baya karya azumi. Hakan nan ba da jini baya karya azumi. Hakan nan dialysis baya karya azumi. Ɗanɗana abinci da mata suke ko ɗanɗanawa miya gishiri yaji, magi yaji, ɗanɗana alale gishiri yaji, magi yaji, baya karya azumi. Dan Abbas ya ce babu laifi mutum ya ɗanɗana tsimi ya ji zuma ya ji ko bai ji ba. Hassan al-Basri yana tattaunawa yaron shi abinci, idan abinci mai tauri ne cire a bakinsa ya sa masa a baki ya tofar da sauran bakin sauran abin da yake bakinsa. Akwai abin da yake karya azumi, zaka biya guda ɗaya. Daga cikinsu akwai ci da sha na faɗa, sannan akwai nemo amai da gangan. Idan ka san in ka bi layin nan akwai tirken dabbobi, dan ka kalli wajen za ka yi amai, in ka bi da gangan ka kalla ka yi amai, azumin ka ya karye, dan kai kanka wajen da za ka yi amai. Amma kana zaune kawai sai zuciyarka ta tashi, haka kawai ka ji wani tashin zuciya, ka kwara amai, kurkura bakinka za ka yi, azumin ka yana nan. Idan har aman ne ya fi ƙarfinka, manzo Allah ya ce man zara'ahu alqai'u, duk mutumin da amai ya fi ƙarfinsa azumin sai nan. Wa man istaqa'a, amma wanda ya ƙaƙaro aman da gangan, fa alaihi alqada, zai biya azumi. Sannan idan mace ya rage mata saura minti 1 a sha ruwa, jinin al'ada ya zo mata, azumin wannan ya lalace. Amma Uthaymin a cikin Fathu Dhil Ikram bi Sharhi Bulughul Maram ya ce idan akan mintin da rana take faɗi, ga mutanen da ke amfani da kalanda wadda an tabbatar da ingancinta, idan akan mintin al'adar ya zo, ya ce Allah ya karɓa azumi, ai ranar ta faɗi. Misali mukan ce ana shan ruwa 6:30 daidai, misali 6:30 daidai a ranar ta faɗi, kawai sai ta ji ɗumi, tana duba ta ga al'ada ta zo, amma da 29 babu ɗumin, da 30 ne ɗumin, ya ce azumin ya sha. Amma da 29 sai jinin ya zo, azumin ranar ya lalace. An gane? Idan mutum ya tara da matar shi a watan Ramadan, azumin ya lalace, tsakanin uku zai yi abu ɗaya: ko dai azumi guda 60, ko ya ciyar da miskinai guda 60, ko kuma yan tabawa baiwa. Hadisi cikin Bukhari ya tabbatar da haka daga Abi Huraira, hadisi na 1936. Sannan a magana ta ƙarshe shine, idan mutum ya sha azumi bisa ababen da muka ci ana shan azumi don su, rashin lafiya ko tafiya ko kuma ciki, shayarwa, idan mutum ya sha azumi ba sharaɗi ba ne sai ya jera wajen biya, ba sharaɗi ba ne sai ya jera wajen biya, ba sharaɗi ba ne. Sannan ba sharaɗi ba ne sai ya biya a bayan Ramadan dab. Yana da dama ya rarraba, ya rarraba, ya rarraba. Da Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, daga ran da aka yi sallah biyun sallah kana da dama ka fara azumi har ana gobe Ramadan, duka ayyamin ukhra ne. Aisha take cewa ba na samun damar rama azumin da ke kaina na jinin al'ada na sai a watan Sha'aban, saboda hidiman Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke kaina. Kusa kusa ma na cikin Riyadus Salihin, Yaman Nawawi ya kawo shi. Da kawai nan suna taƙaice ababen da suka dan shafi azumi da wasu dan ladubba da ya kamata mu kiyaye da wasu abubuwa na hukunce hukuncen Ramadan. Abin da muka faɗa ya zan daidai, muna fatan Allah ya mana tarin lada cikin sa. Wanda muka yi kuskure, muna fatan Ubangiji ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta.